Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan dare a cikin shiri na Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyya. A gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakunan su dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Ibrahim Lafazi. Ahmad Rabi Jayan, barka da shan ruwa.
To da fatan mun sha ruwa lafiya, Malam Abba Lafazi.
Yau mun kai huɗu ko?
Har an kai huɗu?
Kwanci tashi.
Kwanci tashi. Wata ran sai dai ka ji an ce
30 ɗin.
Ko kuma 29 ba?
To Allah ya sa mu wanye lafiya.
Amin sun amin, Allah ya karɓi ibada. Kullum ta Allah dai malamai suna yawan faɗa mana cewa a irin wannan lokutan, musamman lokacin shan ruwa da lokacin buɗe baki, malamai suna yawan faɗa mana cewa lokaci na amsar addu'a.
Haka.
A yi wa ƙasa addu'a, a yi wa kai addu'a, da kuma wannan yanayi da muke ciki a yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi a cikinsa.
Kuma masu hannu da shuni a ci gaba da taimaka al'umma.
A to ai dama wannan yanayin da ake ciki, ai masu hannu da shuni, masu ruwa da tsaki, masu mulki, kowa karkare na abin da zaka bayar ko yaya. Malamai suna yawan faɗa mana cewa ko yaya ka bayar, Allah zai baka ninkin ba ninkin.
Haka.
In ba a baka anan ba, za a baka a lahira.
Allah ya sa dai sun ji kuma za a ci gaba da yin.
Allah ya sa mun ji, zaka ci kai ma ka sa da kai a ciki.
Har da mu ɗin ku, har da mu ɗin gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin.
Ai naga kamar baka so watakila kaka tallafa na kusa da kai ne.
A ina, wane mutum.
To wannan ga Lafazi, kai tsaye mu tafi abin da ya shafi al'amuran siyasa. A babban labari dai a wannan mako bai wuce dambarwar da majalisar dattawa ta tsinci kanta a ciki ba, wanda har sai da ta kai ta dakatar da guda cikin mambobin majalisar, wato Sanata Abdul Ningi, zuwa tsawon watanni 3. A dambarwa ce dai da kusan za a iya cewa ta samo asali tun lokacin da shi Sanata Abdul Ningi ya yi wasu kalamai a sashen Hausa na BBC yayin wata ganawarsa da su.
Haka.
Yake maganar an yi kamar cushen kasafin kuɗi na sama da tiriliyan 3. An cusa su cikin wannan kasafin kuɗin na wannan shekara. Ya ce su a kiyasinsu ko abin da suka gani da suka zo suna taza da tsifa, gaba ɗaya bai fi tiriliyan 25 da ɗan wani abu wanda shugaban ƙasa ya kawo ba.
Haka.
Amma sai suka ga tiriliyan 28 har da motsi.
Sai yake binciken wa'ancan kuɗaɗen.
Ina tiriliyan 3, ta ina aka cusa su, ta ina aka wato aka haihu a ragaya. Kamata ya ma kafin watakila mu ɗan yi nisa, ina ga mu fara tunawa mai sauraro waɗannan kalaman ko mu ɗan dawo masa da shi waccan hirar da ya yi a BBC, wadda ka san hira ce da ta jawo ƙalubale, wadda aka zo aka yi ta ya za a yi majalisa ya kare kansa, waye mutu waye dawo. Ƙarshe dai majalisa ta buga guduma na dakatar da shi tsawon watanni 3. Ya kamata mu ɗan wato gutsirawa mai sauraro wannan tsohuwar hirar da ya yi a sashen Hausa na BBC.
Tabargaza da aka yi wa Najeriya kan wannan kasafin kuɗi. Ya kamata a ce mun yi zama da shi Senate President, mun nuna mar kaɗan da abubuwan da muka gani. Nufinmu.
Waɗanda ba za ku yarda da su ba kenan?
Waɗanda ba mu yarda da su ba, kuma ba za mu yarda da su ba, kuma ba ma so a ci gaba da ɓadda kuɗi akan wayannan abubuwan, saboda budget ɗin da aka yi bayan wanda majalisa ta zo ta yi a fili, an koma an yi wani budget a ƙarƙashin ƙasa.
Kamar an yi cushe kenan a ciki.
Ya fi ƙarfin cushe, saboda abubuwan da muka gani sabi ba mu taɓa jin su ba, ba mu taɓa jin labarin su ba. Amma har yanzu ƙwararru na fannin kuɗi da muka ɗauka suna kawo mana bayanan yadda abubuwan da suke faruwa.
Kamar misali, me kuka gani wanda ya ɗan firgita ku, ko da ɗaya biyu haka a ciki?
Kamar an ce an yi budget na triliyan 28 misali kenan. Amma mu da muka ƙididdige sai muka ga budget ɗin nan wajen kusan triliyan 25 ne. So kaga akwai triliyan 3, a ina suke, ina za a kai? To wannan muna bi, kuma akwai abubuwan da yawa tunda report ne da ya kamata za mu yi mu tattauna har kansa shi shugaban kasan, sai mun kai mar wayannan report da abubuwan mu nuna mar ka sani ne, in baka sani ba gashi. To mun kawo ma abin da baka sani ba, idan ma baka sani ba, to abin ya fito fili, 'yan Najeriya sun sani wani irin mataki za ka ɗauka kan mutanen da suka yi wa'annan abubuwan. Saboda haka wani abubuwa ne da muka yi kudiri za mu yi, za mu je mu yi mashi magana akan ita kanta Mambila Power Project, za mu yi magana akan Ajaokuta, za mu yi magana akan dredging ɗin nan da na gaya ma.
To ka ji fa Sanata Abdul Ningi, dakataccen sanata na tsawon wata 3.
Madalla, kuma wanda ya murabus akan kujerarsa.
Ka san jim kaɗan bayan dakatar da shi ya ce to ya sauka daga kan kujerar Shugabancin ƙungiyar sanatocin Arewa.
Haka.
Wanda bayan wannan ƙungiyar a wannan rana ta fitar da sabon shugaba, inda ta zaɓi Sanata Abdulaziz Yar'adua.
Wanda yake a yankin Katsina kuma sanatan Katsina ta tsakiya.
Katsina ta tsakiya.
Haka.
A kasan shi Sanata Abdulaziz Yar'adua ƙanin tsohon shugaban ƙasa ne, marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa.
Allah ya kyauta makwanci.
Amin summa amin. Kasan tun daga wannan lokacin babu yanda za a ce a tafi ko ƙungiya ta tafi ba tare da shugabanci ba, kuma ƙungiya musamman irin ta sanatoci ba za ta tafi babu maganar shugabanci ba. Wala Allah shi yasa ta zauna ta yi taza da tsifa sai ta gano Sanata Abdulaziz Yar'adua
shi ne ya dace da waccan kujera.
Eh, amma ka san ana sa rai. Allah ya ji kan marigayi Umaru Musa Yar'adua.
Amin.
Ai wai Bahaushe na cewa barewa ba za ta gudu Kaga dai inda wa zai je, wala Allah kanin ma ana sa ran zai je.
ɗanta ya rarrafe ba. Allah ya sa.
Tunda dai ana ganin zamanin marigayi Umaru Musa Yar'adua ana ganin ya zo da tsari waɗanda za su ciyar da Najeriya gaba.
Kuma al'ummar Najeriya sun ji daɗi.
Bara a ɗan tuna mai sauraro wata abu guda ɗaya. Lokacin da marigayi Umaru Musa Yar'adua ya hau kan kujerar mulki a 2007. Lokacin mai ya karɓi mulki daga hannun Olusegun Obasanjo.
Haka.
Mai yana naira 70. A lokacin Yar'adua ya dawo da mai naira 65. Ana ƙara kuɗin mai amma shi ragewa.
Shi dawowa da a cikin wannan tsare-tsaren nasa na
A tsare-tsare 7 point agenda.
Haka.
Tsare-tsaren nasa a cikinsu akwai rage kuɗin mai, kuma ya rage. Kuma a lokacin aka yi wa mai wani farashi, in za ka iya tunawa. Aka ce duk wani gidan mai a haka zai siyar.
Haka za a sai da shi.
Ba maganar wai ka ce ba za ka sai da manka a naira 65 ba. In ba za ka siyar ba, ba gwamnati haya. In ba za ka ba gwamnati haya ba, za a ƙwace lasisin. Shikenan. Da haka to ana sa ran shi kansa wannan shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa, wato Sanata Abdulaziz Yar'adua, zai yi ko zai kamanta irin yadda yayansa ya so ya kamanta.
To mu ne mai kyakkyawan zato.
Eh, kuma ka san baya ga wannan da a baya kafin wato wannan sabon shugabanci, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga nan jihar Kano, Kano ta Kudu.
Kano ta Kudu.
Kano ta Kudu shine mai magana da yawan wannan ƙungiya.
Haka.
Amma a wannan sabon shugabanci da suka yi sun fitar da Sanata Tahir Monguno daga jihar Borno. Shine yanzu mai magana da yawun ƙungiyar sanatocin Arewa.
Shi ma Kawu Sumaila abin ya biyo ta kansa.
Shi ma Kawu Sumaila sun cire shi daga wancan mukami. Amma ka san duk da waɗannan tsare-tsare ana ganin tsare-tsare ne da ita kanta gwamnatin jam'iyyar APC ta ɓullo da su. Wasu na cewa tsarin ko kuma irin tsarukan da APC take bullowa da su kamar yana sabawa da muradin talakan ƙasa, kamar yadda wasu 'yan siyasa musamman 'yan jam'iyyar hamayya suke magana.
Kwarai ma kuwa.
Wanda a kallo irin na Ibrahim Global Gwammaja, wanda yake shugaban ƙungiyar APC Research and Documentation. Ibrahim Global Gwammaja ya ce shi ya gano wasu abubuwa da jam'iyyar APC ko kuma da shugabancin ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suka bullo da shi wanda zai ciyar da Najeriya gaba. Amma bari mu je daga gare shi.
Ina taya mai girma shugaban ƙasa da musulmin Najeriya murna bisa shigowar watan ibadar azumi mai girman daraja, kuma ya zama tilas a godewa mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda shi ya nuna wa duniya yana da kunnen sauraron korafi na al'umma saɓanin gwamnatin baya. Misali, an shekara 8 ana ƙwacewa 'yan kasuwa kayansu a bakin boda, an kai mishi korafi ya ce 'yan kasuwa kowa ya je hukumar kwastan ta bashi kayan shi. Biyu, an shekara 8 boda ta Najeriya tana garkame. A nan Kano an samu wanda ya mishi korafi, shugaba Tinubu ya ba da umarni aka buɗe boda ba tare da wani ɓata lokaci ba. Uku, maganar farashin dala, an yi bincike an gano wani kamfanin crypto mai suna Binance shine da gangan yake ƙarawa dala farashi a Najeriya. Masu kuɗi suna ƙara kuɗancewa, talakawa suna ƙara talaucewa. President Tinubu ya sa aka kulle kamfanin kuma ya haramta mishi yin duk wata hada-hada a faɗin ƙasar Najeriya. Duk shugaba so ake idan talaka ya ce wayyo Allah ya ce menene, idan kuma ya faɗa a ɗauki matakin magance mishi, shine jagoranci, Alhaji.
Amma batun buɗe boda da ake magana ana ganin fa kamar wani tsari ne na ECOWAS.
Alhaji, ba cinya ba kafar baya. Ai ni a nan Kano na ji wani muhimmin mutum wanda ya shigar da wannan roƙon wajen shugaban ƙasa, kuma kwana ɗaya da shigar da roƙon shi abin ya tabbata. Saboda haka mu wannan magana wani ya zo ce iya ta zagaya ba ya zagaya ba sadu ba, wannan abin da ya shafe su ne. Amma ka ɗan dakata ɗan ƙarasa maka labarin alherin Tinubu tukun. Ya dawo da tsarin nan na bawa 'yan kasuwar canji dala akan farashin CBN wanda gwamnatin baya ta soke a lokacinta. Nan da ɗan wani lokaci kaɗan, Alhaji, za a samu dollars drop down na farashi a Najeriya. Farashin kaya kuma zai sauko ƙasa, sauƙin rayuwa kuma zai dawo a Najeriya da yardar Allah.
An ɗauko tsarin da hakan zai tabbata.
Sosai kuwa, a nan muke gode wa masu ƙoƙari a cikin jami'an gwamnatin Bola Tinubu irin su Honorable Minister Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Ruwa Baba. Alhaji, maganar Minista T Gwarzo akan gwamnatin Tinubu ta zo daidai da maganar mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya GCON General Yakubu Gowon Mertaya. A ƙarshe, tilas mu gode wa mutane masu amfani da dukiyarsu wajen tallata kyawawan manufofin gwamnatin Tinubu irin su Honorable Dr. Malama Aisha Isiyaku Kiru da Honorable Alhaji Mahmud Sani Mai Kusa Katsina Road bayan Akija.
To, Ibrahim Global Gwammaja kenan.
Shugaban ƙungiyar APC Research and Documentation na jam'iyyar APC.
Haka.
Amma ka san duk da haka akwai 'yan jam'iyyar hamayya irin su Dattijo Aminu Gurgu Mai Fulu, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP.
An mai binciken ne ma yanzu? Ka san shi ko yaushe ya fito ya magana cewa yake an mai bincike, a bincikensa da ya gano.
To, a wannan karan ya ce ya gano wancan batun buɗe boda da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi a jiya. Ya ce kamar lumbu-lumbu ne, ma'ana yaro bari murna karanka ya kama zaki.
To, a bincikensa kenan.
A bincikensa. Ya ce akwai wasu abubuwa da suka gano, bar dai mu ji daga gare shi.
Na ji mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarni kan cewar a gaggawa a buɗe boda bisa halin da ake ciki a yanzu, amma ina tabbatar maka duk abin da ya faru shawarwari ne na mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya biya Buhari shawara kan cewar a kulle bodan nan domin a cutar da 'yan arewacin Najeriya. Yau sun yi balansu sun taka, ya ba da umarni ya ce a gaggawa a zo a buɗe wannan boda. Saboda haka abin haushi, abin takaici, sai na ji wannan mai ruwan bebayan shugaban riko na jam'iyyar NNPP wane ne wane ne, wai yana manna yana faffuka kan cewar abin da mai girma shugaban ƙasa ya a yaba masa wai na wannan buɗe boda. Yanzu a jam'iyyar NNPP ko gwamna ko wanda ya tsuguna ya haifi gwamnatin ko ƙarami na ƙasa da shi, ba mu ji sun yi tir da Allah wadai abin da aka yi a jihar Kaduna na dakawa ɗaliban mu wawa 287 da guda 61, na wanda ina tabbatar maka da buɗe wannan bodar da wannan gwamnatin APC ta wanda a je a fito mana da ɗalibanmu da muke zargi, wadda duk abin da ya faru a Najeriya gwamnatin APC ce. Duk da na ji sun zuba ka'ida kan cewar a ba su tiriliyan 40 da kuma hilas guda huɗu da babura 150. Yanzu har ɗan NNPP ya kamata dan zai shigo jam'iyyar APC ya dinga manna da faffaka ne ba mai girma shugaban ƙasa bisa aika-aikar da gwamnatin jam'iyyar APC ta haifo wa da talaka musamman arewacin Najeriya, wadda ina tabbatar ma kuɗaɗenmu da gwamnatin nan ta lalata darajarsu suka lalace suka ɓalɓalce. Da wannan irin kuɗin za ka ɗauka ka je ka siyo kaya domin a ci riba. Ga uwa uba rashin tsaro da wannan gwamnatin ta haifarwa da arewacin Najeriya. Duk da na ji cewar sanata dangane da cushen da ake zargi an yi kan cewar ya kalubalanci gwamnatin, amma yau aka samu mutane marasa kishi musamman Senate President kan cewar an ba shi discipline na tsawon wata 3. Alhaji, kamata yayin majalisar a sa sakata a kulle ƙofa gam bisa dakatar da wannan mutumin na arziki na kirki da ya faɗakarwa da talakan Najeriya irin aika-aikar da APC take haifarwa da talakan Najeriya. A nan muke so ɗan NPP ya fito ya yaba ba irin wannan abin da
Dattijo Aminu Gurgu Mai Fulo kenan.
Jigo a jam'iyyar PDP tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha. Amma ka san ita jam'iyyar PDP sai ka rasa wayya abin yake ne, kusan ba ta motsi. Sai dai ka ji yau Aminu Gurgu, gobe ka ji Aminu Gurgu, jibi ka ji Daguma, su kenan masu dan motsa jam'iyyar PDP. Wai jam'iyyar PDP me yake damun ta?
A'a, ba haka ba ne, tunda waɗannan suna yi su ma ai jigajigai ne a cikin jam'iyyar.
A jigajigai ne, amma kuma ai watakila za ka kamanta ta kamar yadda jam'iyyar APC take ko jam'iyyar NNPP misali.
A kwanakin Eh, suna motsin.
yadda take dan motsi.
A kwanakin baya baka ji shi a tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ba? A jam'iyyar Yana baranta kansa da
Atiku Abubakar. wannan a batun ƙasa kenan. Wai a nan jihar Kano ina makoma ya kamata a ce a matsayin jam'iyyar PDP a baya da aka je ta ita ce lamba ɗaya ta hamayya.
gaskiya Haka.
Ya kamata a ce ta ɗan fi haka misali.
Ya kamata ma yanzu a ce ita ce take gogayya.
Ka san irin waɗannan matsalolin fa shine ya jaza jam'iyyar PDP lokacin da aka yi zaɓen 2023. Zaben gwamna, shi kansa ɗan takarar gwamnan ƙuri'ar da ya ƙare da ita biyar tafi 15,000 da ɗan kaɗan ba.
To ai ina Ina cewa jayin a wancan lokacin ba ma tantama aka yi ba waye ma ɗan takarar.
a jihar Kano.
To, iya wannan kenan. Mu jingine wannan batu.
Haka.
Mu leƙa batun wato saukewa al'umma kaɓakin arziki da kuma samar da sharɓar roman demokaradiyya ga al'ummomin da ake wakilta.
Wai har yanzu ana ci gaba da wannan rage raɗaɗin ne?
A ƙananan hukumomin Wudil da Garko, ɗan majalisar tarayya a akaramakallahu Shakko.
Shek, al-shek.
Honorable Abdulhakim Kamilu Ado ya gwangwaje al'ummar yankunan guda biyu da wato kayan abinci da kuma wato abubuwa na daban-daban Na more rayuwa.
na more rayuwa.
Mun ma jiyo shi yana jawabi har yake bayyana irin tsare-tsaren da ya wajen rabon wannan tallafi.
Wasu wanda ba su san tsarin Kwankwasiya ba sun yi ta surutai cewa an yi magana, amma har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Wai su so suke a zo a yi harigido irin yadda ake yi a da. A tura saƙo, wani ya masa kwaskwas, wani ya datse shi. Da girma jagora ba zai yarda da wannan tsarin ba. Daga cikin tsarin da muka yi, na farko akwai waɗanda suka taɓa riƙe mukami na House of Representative, wanda su ma mun sanya su a cikin wannan tsari da za a yi. Akwai waɗanda suka taɓa riƙe majalisa ta jiha, akwai ciyamomi da suka riƙe wannan ƙananan hukumomi namu, akwai hakimanmu na ƙananan hukumomin Wudil da Garko, haka akwai limamai guda 63 da muke da su a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, limamai na Juma'a, akwai dagatai guda 36, akwai ƙungiyoyi da aka haɗa waɗanda suka taimaka kan wannan tsari, ƙungiya ɗai-ɗai har ƙungiya guda 500. Akwai ƙungiyoyin da sai da muka koma kundin ajiyar makama muka ɗauko sunayensu. Akwai masu buƙata ta musamman, akwai ƙungiyoyin marayu, akwai gida na gajiyayyu waɗanda Allah ta'ala ya jarraba su da larura ta taɓin hankali, kuma su tsarinsu ma za mu damƙa shi ga wani kwamiti, wanda wannan kwamiti su zan yi umarni zan ba da abin da za a ringa dafa musu abinci kullum ana kai musu. Wannan kuma zai ɗore ba iya a watan Ramadan ba, har zuwa bayan Ramadan. Wannan sadaka ce ga ajiyar makama, Allah ya masa rahma. Akwai iyaye da jagorori da shugabanni a wannan ƙananan hukumomi namu, da waɗanda sun riƙe mukamai kala-kala daga manya har ƙasa, wasu kuma manya ne a wannan ƙananan hukumomi, amma a yau babu su a cikinmu, amma sun rasu sun bar iyalai. Wannan su ma muna da list ɗinsu, za mu bi gidajen iyalansu, za a kira su kuma su zo su karɓi wannan abu domin tallafawa kansu a wannan wata na Ramadan. Akwai jami'an tsaro mabambanta wanda na ce zan lissafa su suna da tarin yawa. Akwai escorts na party na jam'iyyar NNPP da Option A, wanda kusan mutum 1,500 wanda za su zama suna cikin wannan tsari. Akwai agents na party wanda suka yi aiki kuma suke kan aiki musamman a lokutan zaɓe, mutum 406. Akwai returning officers ɗinmu mutum kusan guda 50 waɗanda suke ƙananan hukumomin Wudil da Garko, su ma suna kan wannan tsari. Haka zalika akwai jagorori waɗanda suka tsaya tsayin daka, wasu ma suna da tawaga mai yawa a ƙasansu, waɗanda suka yi wannan tsari kuma suka kawo mu zuwa wannan gaba, su ma ba mu manta da su ba irin wannan tsari. Akwai polling unit da muka ɗauka wanda muna so abincin ya kai zuwa ga akwatu, shi yasa akwai ƙungiya ta 'yan akwatu, na san tana cikin wannan ƙungiyoyin. Akwai group da muka ware muka yi masa suna da Aminan Ajiya, wato wannan dan mu cika hadisin Abdullahi bin Umar domin sada zumunci na mahaifi. Akwai al'ummar da ta yi rayuwa da mahaifinmu sun riƙe amanarsa, su ma ba mu manta da su ba, suna cikin wannan tsari.
Honorable Abdulhakim Kamilu Ado kenan.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko yayin saukewa al'ummarsa kaɓakin alkhairi. Amma ka san lokacin da ake wannan, al'ummar ƙaramar hukumar Gwale su kuma jiyo su muka suna kira wai su ina nasu yake.
Wai shiru har yanzu ba su ji komai ba?
Abdullahi Rinji ɗan jam'iyyar APC ne ya shigo yana yaba wa tsohon ɗan majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma, wato Honorable Lawan Abdullahi Kenken, tare da ƙalubalantar mai ci, wato Honorable Garba Ibrahim Disu.
A madadin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma na local government da na mazaɓar jihar Kano a ƙaramar hukumar Gwale, muna amfani da wannan dama don godewa dukkanin wanda suka hidima akan wannan harkar ibadar Ubangiji Subhanahu wataala da ake yi, wanda suka tallafa mutane ba illa wannan hali na kuncin rayuwa da jam'iyyata ta APC ta kuntata wasu da dama a wannan tsarin na mulkin ƙasar. Muna amfani da wannan dama mu gode wa tsohon ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, Lawan Abdullahi. Abinda kai ni da mu aka Zo aka yi duk abin da ya kamata a yi, amma abin da kai a ƙaramar hukumar Gwale ya fi Alhaji Garba Ibrahim Disu. Dalili na, ya ba wa kowace mazaɓa buhun shinkafa 100 100, kuma ya zo ya ba da guda 500, ya ce a raba. Kaga shinkafa 1,500. Tun da Garba Ibrahim Disu ya zo, abin da na ji shi yana faɗi, ya ce ga shinkafa nan buhu 1,000, wannan a raba wa mutane kwano ɗaiɗai. To kaga wannan ƙalubale ga mu 'yan siyasa da muke tallan dukkaninmu. Wannan baya kan mulki, baya kan kujera, abin alkhairinsa a matsayina na wanda ko da ina son shi ko bana son shi, mulki ya haɗa na lokacin da za mu faɗi gaskiya. Yanzu ba magana bace ta siyasa, lokaci ne na duk mutumin da ya abin alkhairi mu fito mu ce wane ya abin alkhairi, wane ya ƙi yin abin alkhairi. Shi yasa ko dai bana tunanin abin da yasa Alhaji Garba Ibrahim Disi ya kasa yin komai, ina fi tunani ka san harkan nan ta Kwankwasiya, mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma kaga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagoran mu bai taba cewa wani ya kawo mai percentage ba. Da ni aka yi tallalon Abdullahi, ba Garba Ibrahim Disi na talla ba, amma kuma na fito yanzu nake faɗin Garba Ibrahim bai yi daidai ba. Ai abu ne na adalci, ba zai yiwu ku zo kuna ba wa talaka, kana House of Representative kana ba wa talaka shinkafa kwano ɗaya, kwano biyu. Wannan abun kunya ne ga mu jihar Kano, ga ƙaramar hukumar Gwale.
A ina wai aka ba da shinkafa kwano ɗaya, kwano?
Ja'in na gaya ma, na rantse da Allah, Lawan Abdullahi abin da ya Garba Ibrahim bai yi shi ba. Tunda ya za a ce Lawan ya zo ya ba da shinkafa kowace mazaɓa buhu ɗari ɗari, Garba ka kawo ga baki ɗaya buhu 1,000, shi kuma wannan ya kawo buhu 1,500. To wane ne memban mu kenan a cikin?
Wai ka ce an ba da kwano ɗaya, a ina, a wace mazaɓa, wa kaga an ba kwano?
A ƙaramar hukumar Gwale. Ni na gaya ma, saboda ni an san ni kwata-kwata babu ruwana a wannan tsarin, ni ina tsari ne na gaskiya. Babu wanda ya kira ni ya ce mun ga kwano ɗin, amma muna faɗawa talakawan ƙaramar hukumar Gwale, ya rage gare mu, ƴan uwanmu ga abokananmu, mu haɗa kai lokacin zaɓe, mu sanya ya zami da zaɓen mu na 2027, tun da gashi yanzu gabarar talaka wa yake taimaka masa, wane ne yake jibinta al'amuransa? Lawan Abdullahi gabaki ɗaya shugabannin jam'iyya na mazaɓa da na jiha da kuma na ƙaramar hukuma, ba illa na mazaɓarka ta Ɗorayi, muna jinjina ma, muna yaba ma da irin hidimar da kai a wannan azumin na watan Ramadan.
Abdullahi Rinji kenan daga ƙaramar hukumar Gwale.
A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, su ma za a iya cewa wakilin nasu ya sauke musu nasu kabakin alkhairi. Domin kuwa mun jiyo ƙungiyar nan mai rajin haɓaka jam'iyyar NNPP Kwankwasiya tana ƙara yaba wa ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Idris Ɗankawu, bisa yadda ƙungiyar ta ce ya raba tallafi na kayan abinci ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Kamar yadda muka ji shugaban ƙungiyar Umar Buhari, wato lakabin coach,
na bayyanawa ba.
Mu yabawa dan majalisar mu na tarayya, wato Honorable Idris Ɗankawu, wanda a baya kwanan nan mun zo mun yaba masa bisa yadda ya zo ya yi rabon kabakin arziki a ƙaramar hukumar Kumbotso, aka yi empowerment wanda aka taimaki mutane da dama, aka ba su jari da kuma kayan sana'o'i, wanda mun yaba masa ƙwarai da gaske. To alhamdulillahi, memba bai tsaya a nan ba, yau kuma cikin wannan lokaci da aka shiga na azumi ya duba ya ga halin da al'umma suke ciki, shine ya sake yin wani kabakin arziki ga 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda alhamdulillahi ya raba buhun shinkafa sama da guda 5,000 a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ko ina yanzu in ka bi duk inda ka shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso ana murna, ana jin daɗi yadda ya wannan kaɓaki. Saboda haka muna godewa ɗan majalisa Honorable Idris Ɗankawu. Dama irin waɗannan mutanen aka rasa, wanda a baya mun ga wanda suke kan wannan kujera, wanda gabaki ɗaya haka aka dinga zama irin wannan lokaci, ba wani tagomashi ba komai, haka suka zauna, mutane su taimaki kowa ba, ba su taimaki wanda suka taimake su ba. Amma alhamdulillahi Honorable Idris Ɗankawu ya zo ya yi wannan kabakin alkhairi, shi yasa wannan ƙungiya ta Intellectual muka zo domin mu ƙara yaba masa.
Amma akwai zargi cewa fa kamar wai iya 'yan jam'iyyar NNPP ɗin ku kawai aka rabawa, ba wai 'yan ƙaramar hukumar baki.
Wannan magana, kamar yadda ka sani, mu a ƙaramar hukumar Kumbotso tun zuwan wannan Honorable Idris Ɗankawu ya haɗe kan ƙaramar hukuma gabaki ɗaya. Wannan tagomashi hatta wanda ba sa cikin, ba 'yan jam'iyyar NNPP ba, sun amfana sosai da wannan tagomashi da yayi na rabon wannan tallafin kayan abinci na azumi. Kowa ka gani da ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba, alhamdulillah sai san barka. Ko ina an ka bi ƙaramar hukumar Kumbotso ana ta murna, shi yasa muka garzayo da gudu domin mu yaba masa kuma mu ƙara masa ƙarfin gwiwa cewa wannan abu da yake yi ya ci gaba. Mun sani waɗanda ma ba su samu ba su yi haƙuri, wannan abu yanzu aka fara, kuma kullum burinsa shine ya zai ya fito da abubuwan da za a taimaki al'umma.
Amma kawai iya bayar da tallafi shine kaɗai aikin ɗan majalisa?
A ai kamar yadda na ga maka ko a baya, Akwai aikace-aikace da dama. Yanzu maganar da nake gaya maka, akwai ayyuka da na gaya maka na hanyoyi da makarantu ake ta zakulowa, wanda nan gaba kaɗan al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sai sun rasa ma wani aiki za su kawo wa ɗan majalisa. Saboda ko shi kansa shi ma jagoran tafiyar namu Abdullahi Dawa BC, shi ma kullum ƙoƙarinsa rubuce-rubuce yake ta yi akan yadda za a fito da wasu abubuwa domin a dinga bashi shawarwari na yadda zai inganta wannan ƙaramar hukuma ta mu. Kuma alhamdulillah muna sake godiya ga Allah da Allah ya rabauta shi ma dan uwanmu kuma dan gwagwarmaya Alhaji Hatim ya samu kansila mazaɓar Dan Maliki, wanda yake a supervisory kansila na Sabuwar Gandu. Muna taya shi murna, Allah Ubangiji ya taya riko. Sannan muna ƙara ba memba shawara akan cewa lalle a kula, wasu abubuwan da kanka zaka dinga yi, ba wai lalle sai komai a ce wakilai ba. Akwai abubuwan da kai ka san yan gwagwarmaya, ka san waɗanda suka wahalta komin dare safi, duk lokacin da aka kira su za su fito. Kuma muna ƙare ba Abdullahi Dawa BC bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa. Wannan bawan Allah muna ƙara gira mun ba lalle ka riƙe Abdullahi Dawa BC domin ɗan amana ka ne, ɗan gwagwarmaya.
Umar Buhari Muhammad kenan, lakabin coach daga ƙungiyar da ke haɓaka jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Amma ina ga lafazi da haka ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, a yi saur lafiya.
To masu sauraro, da fatan an ji daɗin yadda shirin ya kasance. A madadin Abba Ibrahim Lafazi da muka gabatar da shirin tare da shi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa da fatan za mu kasance lafiya.